أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinsa masoyinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah a cikin wannan shiri da za mu fara, za mu rinka karantar da littattafai wanda suka danganci yaren Larabci, musamman littattafai wanda suka ƙunshi hikima da fasaha ta yaren Larabci, wanda amfanin karanta waɗannan littattafai domin su taimaka mana wajen fahimtar Alƙur'ani mai girma da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ragowar littattafai na addinin Musulunci baki ɗaya. Littafin da za mu fara karantawa shine littafi na Ta'iyya ta Abi Ishaq al-Ilbiri, wanda littafi ne sananne wanda ya ƙunshi wa'azi da hikimomi a cikinsa. Cikakken sunan marubucin wannan littafi shine Ibrahim bin Mas'ud bin Sa'ad al-Garnadi al-Andalusi. Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, wanda haifaffen ƙasar Spain ne, Andalus. Ya rasu a shekara ta 460 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babban malami ne na adabin Larabci, yana daga cikin mawaƙa da aka yi fitattu a ƙarni na biyar a garin Andalus, ma'ana Spain, wanda aƙalla yana da waƙoƙi wajen guda 40. Mafi yawancin waƙoƙinsa waƙoƙi ne na hikima da fasaha da abin da ya shafi kwaɗaitarwa wajen neman ilimi. Wannan ta'iya ta sa, wacce aka fi sani da Ta'iyya ta Abi Ishaq al-Ilbiri, ta ƙunshi wa'azi da hikimomi da fasaha da kwaɗaitarwa wajen neman ilimi, wanda alal aƙalli tana ɗauke da baitoci 115, a wata nuska kuma 117, wanda insha Allah Allah ya taimake mu za mu karanta ta daga farko har ƙarshe. Wannan ta'iya babban malami Abu Ishaq al-Ilbiri ya yi ta ne, kamar yadda wasu suke faɗa, ga ɗansa, yana mai yi masa wa'azi da nasiha kuma kwaɗaitar da shi kan neman ilimi. Ana cewa sunan wannan ɗan nasa Abubakarin, kamar yadda sunan nasa zai zo a wajaje a cikin waƙar tasa. Wasu kuma suna cewa a ba ɗansa ba ne ba na kai tsaye, ɗa ne ga 'yar uwarsa, shi yawa wannan waƙar, ya faɗakar da shi, ya masa nasiha da wa'azi. Wasu kuma suna cewa a ba ɗansa ba ne ba, abokinsa ne. To ala ayyati hal, kuma wane ne, waƙoƙi ne na hikima da basira da fasaha da gudun duniya aka yi su, wanda za su amfana ga dukkan wanda ya ji su. Baiti na farko da malam ya fara da shi yake cewa: tafuttu fu'adaka al-ayyamu fatta wa tanhitu jismaka sa'atu nahta. Malam yake cewa tafuttu fu'adaka al-ayyamu fatta. Al-ayyamu ma'ana kwanuka, tafuttu fu'adaka suna ragargazar zuciyarka, fattan ragargaza, wa tanhitu jismaka sa'atu nahtan, yake cewa as-sa'atu lokaci, tanhitu jismak ma'ana suna lallaga jikinka, suna sanya wa jikinka rauni. Kalma ta fatta ya fittu a yaren Larabci, idan aka ce fatta ya fittu fattan, tana nufin gutsura abu kenan. Ana cewa fattal khubza, ma'ana ya gutsura gurasar. Sannan ana iya cewa fatta bi ma'ana kasara, ya karya abu kenan. To a nan da yake cewa tafuttu fu'adaka al-ayyamu fattan, ma'ana kwanuka yau da gobe suna ragargazar zuciyarka, suna zuwa maka da abubuwa kala-kala, su fizgi zuciyarka, su kawo maka wannan tunani da wannan tunani, a haka a haka a haka a haka rayuwarka dai tana ta koma baya, suna zuwa maka da tunaninnika kala-kala. Wa tanhitu jismaka sa'atu nahtan. Idan aka ce nahata yanhitu nahtan a yaren Larabci, yana nufin Sassaƙa kenan. Idan aka ce nahata, bi ma'ana ya sassaƙa kenan. Yanhitu, yana sassaƙawa. Sassaƙa abu shine annahtu a yaren Larabci, kamar yadda ya zo a Alƙur'ani mai girma, faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa qala ata'buduna ma tanhitun, yake cewa yanzu kuna bautawa abin da kuke sassaƙawa da hannayenku, da kuma faɗin Allah da yake cewa wa kanu yanhituna minal jibali biyutan aminin, sun kasance suna sassaƙa gidaje daga duwatsu har suna samun kwanciyar hankali na zama a cikin waɗannan gidajen da suke sassaƙawa. Mahallin shahid, annahatu, wacce take nufin sassaƙa. Ta zo, wannan kalmar ta zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Muslim ya fitar, hadisin Abu Hurairata, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare shi, sanda wani bawan Allah ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ya auri wata mace daga cikin matayen Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sa me ya bata sadaki, yake cewa ya bata arba'u awaq, ya bata uqiya guda huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mamaki, yake cewa uqiya guda huɗu? Sai yake ce masa ka annama tanhituna al-fiddata min urbi hadha al-jabal, yanzu ka ɗau uqiya guda huɗu ka bata, kai ka ce kuna sassaƙo azurfa ko tagulla daga wancan dutsen. Mahallin shahid, ka annama tanhituna al-fiddata, kamar kuna sassaƙo tagulla. To shine malam ya ari wannan kalmar ta sassaƙa, yake nuna maka kamar cewa kamar yau da gobe kwanukan da kake yi a duniya suna sassaƙe jikinka ne, kana koma baya. Ma'ana kana ƙara rayuwa a cikin duniya, jikinka yana ƙara koma baya, kana ƙara manyanta, abubuwa suna ƙara ja baya. Shine faɗin malam tafittu fa'adaka al-ayyamu fatta wa tanhitu jismaka sa'atu nahtan. Kullum mutum rayuwarsa ƙara koma baya take, yana rayuwa yana ƙara samun koma baya a rayuwarsa. Kaga kenan mutumin da zai zo yana yin happy birthday, kaga sai kai ta mamaki, mutum rayuwarsa tana koma baya amma kuma yana ƙara yin murna da wannan abin da yake faruwa da shi. Malai ci gaba da cewa wata du'u kalmanun du'a sidikin aya sahi anta uridu anta. Malai cewa wata du'u kalmanun, almanun shine mutuwa, kamar yadda ta zo a Alqur'ani mai girma inda Allah yake cewa am yaquluna sha'irun natarabbasu bi raibal manun. Al-shahid al-manun wacce take nufin mutuwa. Yake cewa wata du'u kalmanun, ga mutuwa tana kiranka, du'a asidiqin, kira na gaskiya. Mai mutuwa take cewa aya sahi, tana cewa ya kai abokina, ya kai mutumina, anta uridu anta, kai fa nake nufi, kai nake so in ɗauka, ka zo ka amsa kira. Kullum haka mutuwa take. Ma'ana malam yana nuna maka cewa kullum mutuwa jiran ka take yi, neman ka take yi inda ka shiga. A nan malam yake cewa a ya sahi, a nan da ya ce a ya sahi yana nufin a ya sahibi, shine abin da yake nufi. Abin da ake a nan gurin shine abin da malaman nahawu suke kira da at-tarkhim. Idan aka ce at-tarkhim shine a lokacin da za a yi nida'i a yaren Larabci, ya halatta a shafe harafi na ƙarshe a rage masa nauyi. Ya halatta a yaren Larabci, Larabawa an ji suna haka, kamar yadda Ibn Malik yake faɗa a cikin Alfiya, yake cewa tarkima nihzif akhir al-munada ka ya su'a fi man da'a su'ada. Tarkima nihzif akhir al-munada, idi Imam Malik. Sai da aka ce at-tarkim a yaren Larabci a nahau shine ka shafe harafin da yake ƙarshen wanda ake kira almunada. Sai yake ba da misali ka ya su'a fi man da'a su'ada, yake cewa kamar suna na Su'adu da zaka ce ya Su'ad, zaka iya cewa ya Su'a, yayi ka shafe dalin ta ƙarshe. Kamar Fadimu, zaka iya cewa ya Fadimu, ka ga asali ya Fadimatu ne, sai ka ce ya Fadimu. Shine kamar faɗin Imrul Qais da yake cewa Fadimu mahlan ba'da hadha tadalluli wa in kunti qad azma'atu sarmi fa ajmili. Mahallin shati ya ce a Fadimu, kaga bai ce a Fadimatu ba, kaga yayi tarhim. Haka kamar irin su Aishatu da ake cewa Aish, kaga shi ma wannan tarhim ne, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam A hadisin Muslim wanda Annabi sallama yake cewa ya Aish, hadha Jibrilu yuqri'uki assalam. Yake cewa ya Aish, mahallin shahid, kaga ya Aisha ne asali, sai Annabi sallama ya tarhim ya ce ya Aish. To haka dai kowane suna a yaren Larabci ya halatta a yi masa wannan at-tarhim din a lokacin abin da ya shafi annida. To shi yasa a nan yake cewa aya sahi, ma'ana ya kai abokina, aya sahibi kenan, ya kai abokina, anta uridu anta, ma'ana mutuwa tana faɗa maka cewa kai fa nake nema, kai nake so a kullum. Haka mutuwa take gaya mutum. Malai ci gaba da cewa araka tuhibbu irsan zata ghadirin abatta talaqaha al-aqyas batta. Yace araka tuhibbu irsan, malai ke cewa kullum ina kallon ka kana matuƙar son matarka ko kana matuƙar son wata budurwa za ta gadirin, ma'abociyar yaudara, a batta ɗalaƙa la akyasu battan, wanda masu hankali sun riga sun sake ta saki dubu, ma'ana sun yi mata sakin da babu komai. Al'irs a yaren Larabci yana nufin budurwa kenan, ita ce al'irs, sannan kuma yana ɗaukan mata. Shi yasa a Larabci ake cewa al'irsani, ana nufin miji da mata kenan, couple. To a nan mala yake cewa araka tuhibbu irsan zata gadirin, ce na ganka kana matuƙar son wata budurwa ma'abociyar yaudara, yana nufin duniya kenan, kamar yadda masu hikima suke cewa duniya budurwar wawa. To shine mala yake siffanta duniya kamar wata budurwa ce ma'abociyar yaudara. To kaga me zaka yi da ita? Duk irin soyayya da zaka nuna mata sai ta yaudare ka, wata sai ta ajiye ka a tasha. To shine yake cewa ni abin da kake wa mamaki dan adam, na ganka kana matuƙar son budurwa ma'abociyar yaudara, wadda al'akiyasu, mutane masu hankali, al'akiyasu jam'i na alkayyis. Aka ce alkayyisu shine mutum mai tsananin hankali da tunani, kamar yadda ya zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin da Ibn Majah ya rawaito, hadisin Ibn Umar, wanda wani bawan Allah yake tambaya manzon Allah sallama. A cikin tambayoyin da yake masa yake ce masa fa'ayyil mu'minina akyas, yake cewa ya manzon Allah, shin a cikin mu'minai wane ne yafi kowa kaifin hankali? Sai Annabi sallallahu alaihi yake cewa aktharuhum lil mauti zikran, wanda yafi kowa hankali a cikin mu'minai shine wanda yafi su me yawan tuna me mutuwa, shine yafi kowa hankali. Yake cewa wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, sannan wanda ya fi su kyautatawa shine wanda ya fi su tanadi na abin da zai zo bayan ita mutuwar, ma'ana lahira kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ulaika al-aqyas, wa'annan su ne masu hankali cikakke. Mahallin shahid al-aqyas da kuma aqyas wacce suka zo a cikin wannan hadisi. Sannan akwai wani hadisi na Ibn Majah shi ma da At-Tirmidhi, duk da dai hadisin bai tabbata ba, wani hadisin da ake cewa al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Kaga al-kayyisu ma'ana mutum wanda yake da hankali da tunani, shine hadisin ake cewa alkayyisu man dana nafsahu, ma'ana mutum wanda yake da hankali da tunani shine wanda a kullum yake yi wa kansa hisabi kuma yake yin ƙoƙarin yin aiki saboda abin da zai zo bayan tashin alkiyama. Amma dai kamar yadda na faɗa, hadisi ne wanda yake bai tabbata ba. Malam shahid dai kalma ita alkayyis wacce take nufin mutum mai kaifin hankali da tunani, jam'in ta shine al-aqyas kamar yadda ya zo a cikin wannan baiti. Malai yake cewa araka tuhibbu irsan, na ganka kana son duniya. Kamar yadda na faɗa, irs budurwa a nan tana nufin duniya, ma'ana na kana son duniya wacce duniyar nan ma'abociyar yaudara ce, wanda mutane masu hankali a batta alaƙa al-aqyas batta, mutane masu hankali sun riga sun sake da saki dubu, sakin da babu komai a cikinta, saboda sun san cewa duniya ba a bar ɗauka ba ce ba. Shine kamar da Imam Shafi yake faɗa, yake cewa inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وكافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها Sufuna. Yaji Imamu Shafi'i yake cewa inna lillahi ibadan futana, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala yana da wasu bayi masu kaifin hankali da tunani. Tallaqud duniya wa kafil fitina, yake cewa sun saki duniya saboda mai sun ji tsoron irin fitinar da take cikin duniya. Nazaru fiha, sun yi nazari a cikin wannan duniyar ne. Falamma alimu annaha laysat bihayyin watana, da suka fahimci cewa ita fa wannan duniyar ba wajen zama ba ne ba, ba wajen dawwama ba ne ba. Ja'alu halijjatan, da suka mayar da ita wannan duniyar kamar wani teku ne, kamar wani kogi ne. Wattakadu salihal a'mali fiha sufuna, sai suka riki aiki nagari, ƙoƙarin kusantar Allah da ɗa'a da biyayya, ayyuka nagari, ayyukan neman yarda Allah, su suka riƙa a matsayin su ne kamar jiragen ruwansu na tsallake ita wannan duniya. Ma'ana ba ruwansu da ita, sun mayar da ita hanyar wucewa. Abin da suka riƙa ya zama musu hanyar wucewa shine aiki na ɗa'a da biyayya ga Allah subhanahu wataala. Yaji Imam Shafi yake wannan baiti na hikima. To Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya, mu wanye lafiya. A wannan darasin namu na farko anan za mu tsaya insha Allah, sai Allah ya kai mu darasi na gaba za mu dora. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.